Maganin amosanin kai na mata da maza waɗanda Allah ya jarabta su yi ƙoƙari, ga fa'ida wacce za a rabu da wannan matsala cikin sauƙi da yardar Allah.
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyya ba'dahu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci. Barkamu da sake kasancewa da ku a wannan tasha mai albarka ta Mai Jalalaini TV YouTube channel. Ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Yan uwa maza da mata waɗanda suke fama da matsala ta amosanin kai, wato dandruff, wanda gashinsu yake karyewa ko kansu yake yin farfari yana yin gari-gari, ko kuma wanda gashin baya fitowa saboda tsananin amosani, ko kuma wanda kansu yake yawan ciwo, ko kuma wanda ɓarin kan ne yake ciwo ba duka kai ba, kuma wanda kansu za su ga gashin yana kakkaryewa yana bushewa, duk maganin da aka yi amfani da shi ba a dacewa. Insha Allah a yi ƙoƙari a yi amfani da wannan. Ko da amosanin yana sa idonka yana kaɗawa ya yi ja, ko ka riƙa jin ƙaiƙayi a idanunka, bi iznillahi ta'ala za a samu waraka ta hanyar amfani da wannan fa'ida. Abu ɗaya da ake buƙata shine za a samu ganyen lalle. Idan aka samo ganyen lalle, za a ɗibi ƙaramin cokali, teaspoon kenan, za a sa ruwa kwatankwacin kofi 2.5, ko kuma a sa fiyo wata guda biyu, za a dafa shi. Idan aka dafa sai a tace, idan ya huce ba sai ya yi sanyi sosai ba, sai a riƙa zubawa kaɗan kaɗan ana wanke kai da shi. A riƙa cuɗawa, a tabbatar kuma ya shiga har kafar gashi, ma'ana ya shiga kan sosai. Saboda haka idan mace za ta yi amfani da shi, ta tabbata kanta a tsefe yake ta yadda zai shiga ko'ina a kanta. Namiji kuma ko da yana da gashi, in dai ba mai yawa ba ne sosai, zai iya amfani da shi, amma a tabbata an sa hannu an cuɗa ruwan maganin ya shiga ko'ina na kanka. Sannan a riƙa wanke kai da wannan kamar sau biyu a rana, kuma a riƙa haka na tsawon sati ɗaya, insha Allahu za a dace. Idan kuma mutum ya gama wanke kansa da wannan, zai iya sa sabulu ko wani shamfo haka ya wanke kansa da shi daga baya.
Ga wanda yake fama da larurar nan, insha Allahu ya jarabta wannan zai dace, zai rabu da matsalar baki ɗaya. Allah ya sa mu dace, Allah mana muwafaka. Sannan yan uwa, kada a manta, idan ana jin daɗin shirye-shiryen ma wannan tasha mai albarka ta Mai Jalalaini TV, ga waɗanda ba su yi subscribe ba su yi ƙoƙari su yi subscribe, sannan su danna ƙararrawa domin samun sanarwa duk lokacin da muka ji sabon shirin. Waɗanda suke son bibiyar mu a kafa na sada zumunta wato social media, za su iya bibiyar mu a Facebook akan Mai Jalalaini Islamic Chemist, ko a Instagram da TikTok akan Dr. Mai Jalalaini. Ko kuma mutum wanda yake Telegram zai iya duba Telegram ya yi search na Mai Jalalaini TV domin kasancewa cikin group namu. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.